Complete. Whosoever wants learn more should come here, Hawa Abdullahi Institute for Quran and General Study, which is located in Mabera area, opposite house of Honorable Abu Audu, for completion of the forms.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا حسد إلا في اثنتين، رجل علمه الله القرآن فهو يتلوه آناء الليل وآناء النهار، فسمعه جار له فقال: ليتني أوتيت مثل ما أوتي فلان فعملت مثل ما يعمل. ورجل آتاه الله مالا فهو يحلقه في الحق، فقال رجل: ليتني أوتيت مثل ما أوتي فلان فعملت مثل ما يعمل. رواه البخاري.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Fassarar hadis. An karɓo daga Abi Hurairah, Allah shi yarda da shi, ya ce manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa, ya ce babu hasada sai cikin abu biyu. Na farko, mutumin da Allah ya ba Alƙur'ani yake karanta shi dare da safiya, har wani ya ji shi yake cewa dama ina da dama in rinƙa yin abin da wani kai na karatun Alƙur'ani. Na biyu, da mutumin da Allah ya ba dukiya yake ciyar da ita kan gaskiya dama da hagu, har wani ya gani yake cewa dama ina da dukiya in ciyar da ita kamar yadda wani kai. Buhari ne ya ruwaito shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Masha
Ce mun ta samun mayan mayan baki suna ta shigowa. Zan dan kira wasu daga ciki insha Allah. Akwai Alhaji Abubakar Usman wato mu chairman NAPTIP kuma chairman na Kadiyya for Justice and Development Institution. Shi ma daga Abuja ya taso ya to wannan bikin saboda akwai ɗiyansa waɗanda suka sauke Alƙur'ani. Kadimiyya, na'am. Sannan akwai tare da shi kuma akwai Alhaji Yusuf Musa.
Anti, jiya muna gida muna madarasar karatu, sai Nana Aisha take cewa surorin Alƙur'ani guda 80 ne, sai na ce mata a'a, surorin Alƙur'ani guda 100 ne. Anti, menene gaskiyar labarin?
Au, haka ne, to lallai zan raba muku gardama ku. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Surorin Alƙur'ani 114 ne. Sai ku matso ne ku saurara, duk zane faɗe su ku gaggane. Fatiha, Baƙara, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, haka ne. An'am, A'raf, Anfal, Tauba,
Huruf da duhan Jasiya sai Ahqafi da Muhammadu ne. Fatahi da Hujurat, Surar Qafi sai Wazzariyat haka ne. Daga Waɗɗuri sai Wannajami, Alƙamari, Ar-Rahman ne. Surar Waƙi'a da Hadidi, Mujadala, Hashiri su ne. Mumtahina, Saffi da Jumu'a, sai Munafiqun da Tagabun ne. Surar Ɗalaƙi sai Taharimu, Mulku da Ƙalamu, Haƙatu ne. Ku ce Mu'arif, Nuhu da Jimlu, Muzammilu har da Mudassiru ne. Ku ce Ƙiyama, Al-Insanu, Wal Mursalat, Naba'i su ne. Wannazi'ati Abasa, Takwir, Al-Infiɗar, Muɗaffif su ne. Al-Inshiqaqi da Al-Buruj, Ɗariƙi, A'ala duk su ne. Surar Gashiya, Fajari, Baladi, Shamsu da Laili, Duhan haka ne. Sharhi Tini, Alaƙi, Ƙadari, Bayyina, Zalzala haka ne. Masha Allah.
Za mu tsaya a nan, ba za mu kai ƙarshe ba. Duk mai son ya iya ya zo nan Mabera, makarantar Hauwa'u Abdullahi Institute for Quran and General Studies, wadda ke daura da gidan Honorable Abu Audu, domin ya iya su gaba ɗaya.
Wouldn't complete. Whosoever wants learn more should come here, Hauwa Abdullahi Institute for Quran and General Studies, which is located in Mabera area, opposite house of Honorable Abu Audu, for completion of the forms.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل، أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا، وكلا وعد الله الحسنى، والله بما تعملون خبير. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. خطبتنا اليوم تتكلم عن الصدقة والإنفاق في سبيل الله. الحمد لله الذي أمر بالإنفاق في سبيله ووعد على ذلك خيرا كثيرا. فقال تعالى: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الذي كان أجود الناس وأكثرهم بذلا وإنفاقا في سبيل الله، قولا وفعلا وتطبيقا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون، وأكثروا من الإنفاق في وجوه الخير، فقد وعدكم ربكم بالمزيد. وصدق الله العظيم القائل: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. وقال جل شأنه: الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. عباد الله، وصدقة تظلل صاحبها في وقت هو أحوج ما يكون إلى الظل، فالمتصدق الذي يخفى صدقته أحد السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. فعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل امرئ في ظل صدقته حتى يفصل بين الناس، أو قال حتى يحكم بين الناس. رواه إمام أحمد وابن خزيمة وابن حبان. أن يزيد قال: فكان أبو الخير لا يخطئه يوما لا يتصدق منه شيء، ولو كعكعة ولو يصلح. والصدقة يا إخواني تقي مصارع السوء، وهي أحد أسباب.
بالدخول الجنة. فقال تعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله والمعاونة بينكم. أسأل الله أن ينفعني وإياكم بالقرآن والذكر الحكيم. وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين. مسجد معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذه نشيد القرآن الكريم. قرآننا نور ودستور لنا،
قرآننا
وبه حياة الروح والأبدان،
قرآننا وإذا اتبعنا هديه وعلومه،
وإذا اتبعنا هديه وعلومه، عشنا به في غبطة وأمان، عشنا به في غبطة وأمان.
قرآننا
يا حافظ القرآن حقا
إنه هو حافظ لكم من الشيطان.
قرآننا والله خص الأنبياء بنبوة، والله خص الأنبياء بنبوة، يهدي بمنهجه بني الإنسان، يهدي بمنهجه بني الإنسان.
قرآننا يا
أمة الإيمان إن
كتابكم يدعو إلى التقوى إلى الإحسان.
قرآننا هو واعظ ومعلم، هو ناطق، هو واعظ ومعلم، هو ناطق ببيانه السامي وبالتبيان، ببيانه السامي وبالتبيان.
قرآننا فلنمتثل ما قاله قرآننا يصلح لنا الشرقان والغربان، يصلح لنا الشرقان والغربان.
قرآننا ولنحترم علماءنا آباءنا إخواننا، يحصل لنا العلمان والإيمان، يحصل لنا العلمان والإيمان. قرآننا، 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 قرآننا نور ودستور لنا. It is our constitution.
وإذا اتبعنا هديه وعلومه عشنا به في غبطة وأمان. If we follow its teaching and seek its knowledge, we shall live in Felicity and immunity as well.
يا حافظ القرآن حقا إنه هو حافظ لكم من الشيطان. Oh you who committed the glorious Quran by heart, indeed it is protection for you from the devil.
يا أمة الإيمان إن كتابكم يدعو إلى التقوى إلى الإحسان. O ye believing nation in Islam, indeed your book calls to piety as well as excellence.
ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحصاد معكم لقمان عثمان بزة من قناة معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة حي مبر سوكوتو مباشرة، وعلى نقاط حساسة تدور حولها حوادث ومغامرات بين التعليم والسياسة والأمن القومي، كما ينضم بنا مراسلنا من مختلف بقاع الأرض. إليكم موجز الحصاد. طلب العلم والسعي إليه أمر لازم من كل شخص، والأمة تتقدم وتنهض بسلوكها أينما هذا العلم، كما يقول الشاعر: مع العلم فاسلك حيثما سلك العلم، وعنه فكاشف كل من عنده فهم. على الشعب النيجيري عموما والسقطي خصوصا يعتمدوا بأنفسهم عبر قنوات الصناعات والأعمال اليدوية جبرا لإصلاح معاشيهم مستقبلا. المثل العربي يقول: بلغ السيل الزبا، كيف لا وقد كثر الضغط وظهر الفساد وصار الناس حيارى لا يدرون من أين هم، والأمن القومي معدوم، واقتطاف الأبرياء ناشئا ومستمر، والخوف في قلوب الناس ملأى، والحكومة لا مبالاة، والرؤساء مغفلون، والكل في ويلات. أين الحال؟ وفي نشرة حصادنا نقفز تاريخا ذاخرا ومفيدا عن نشأة مدرستنا العريفة باسم معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة حي مبر سوكوتو، وعن مؤسسها الفاضل الحاج أبو بكر عبد الله، ومديرها المقرئ الشيخ عبد القيوم أبو بكر علي. وفي آخر نفسات هذه الجلسة تظهر مراسلتنا حواء جبريل مرافا لتحرك عواطفنا الشاغرة بقصيدة رائعة وجذابة، وفي نفس الوقت إحياء وتذكرة لتراثنا العربي الأفريقي، فهي قصيدة الشيخ عبد الله بن فودي عليه رحمة الله، يمدح فيها المعلم جبريل بن عمر الأغدسي والشيخ عثمان بن فودي. فالقصيدة صورة حبة تعطيك أضخم ثقافة معرفية عن دلالة العلم والعلماء. ابقوا معنا. طلب العلم والسعي إليه أمر لازم من كل شخص، والأمة تتقدم وتنهض بسلوكها أينما هذا العلم، كما يقول الشاعر: مع العلم فاسلك حيثما سلك العلم، وعنه فكاشف كل من عنده فهم. مراسلتنا عائشة سليمان عثمان بتمام الأنباء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم، فإن العلم من نعمة الله التي أنعم الله بها علينا، فهو الخير والهداية والبركة والرفعة، مدحه الله عز وجل في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم. بل أمر نبينا عليه الصلاة والسلام بأن يطلب الاستزادة منه، وقل رب زدني علما. وافتتح الله به كتابه الكريم وجعله أول ما نزل على نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم، وذلك في سورة العلق. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقال أيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. فهو النور الذي يخرج الناس من الظلمات الجهل، وهو الوسيلة الناجحة للبناء والارتقاء وكما قال الشاعر: العلم يبني بيوتا لا عماد لها، والجهل يفني بيوت العز والكرم. مراسلتكم عائشة سليمان عثمان من قناة معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة بحي مبيرة سوكوتو.
نعم. على الشعب النيجيري عموما والسكتي خصوصا يعتمدوا بأنفسهم عبر قنوات الصناعات والأعمال اليدوية جبرا لإصلاح معاشهم مستقبلا. مراسلتنا سارة محمد لادن بتمام الأخبار.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روى خالد بن معدان عن المقدام رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد طعام قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. انطلاقا من النص النبوي نستخلص منه توجيها من النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين على الكسب الحلال والعمل باليد، لما في ذلك من الخير والنفع الذي يعم على الفرد والمجتمع معا، وهذا هو ما يرفع المسلمين من حالة التخلف والتبعية والضعف الاقتصادي الذي يؤثر سلبا على القرارات المصيرية التي تأخذها الأمة، لأنها تعتمد على غيرها في اقتصادها، ولما فيه أيضا من تربية للنفس وتخليصها من الأمراض كالكسل والخمول والتوكل والاعتماد على الغير في العيش. مراسلتكم سارة محمد لادان من قناة معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة بحي مبيرة سوكوتو.
المثل العربي يقول: بلغ السيل الزبا. كيف لا؟ وقد كثر الضغط وظهر الفساد وصار الناس حيارى لا يدرون من أين هم، والأمن القومي معدوم، واختطاف الأبرياء ناشئا ومستمر، والخوف في قلوب الناس ملأى، والحكومة لا مبالاة، والرؤساء مغفلون، والكل في ويلات. أين الحال؟ مراسلنا حيثم القاسم يوسف بتمام الحصاد.
صحيح أن مثال العربي الذي يقول
Kunna, kunna, kunni biyu ta kai. So biyu za ka kunna ta, double click. Kunna.
أن مثال العربي الذي يقول بلغ السيل الزبا، بلغ السيل الزبا، في غاية الروعة، وفي نفس الوقت ضابط لما يجري، ضابط لما يجري في دولتنا العزيزة نيجيريا. الناس فيها حيارى، والرؤساء لا مبالاة، والرؤساء لا مبالاة، والملوك كذلك. لماذا أغلقنا أعيننا؟ لم لا نرجع إلى خالقنا؟ أليس أمرنا في قوله: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. فوالله لن نصلح أبدا إلا بالرجوع إلى ما أمرنا ربنا. هذه هي النهاية، هذه هي النهاية. الفقراء محتاجون وفي أشد الحاجة، وكثر التسول واللصوص، والفقراء مفتالون. وفي المجتمع النيجيري شرقا وغربا، والمختطفون كذلك، وذلك النتيجة لفساد رؤسائنا وملوكنا. كيف لا يبلغ السيل الزبا؟ مراسلكم هيثم القاسم يوسف من تلفاز معهد حواء عبد الله للتحفيظ القرآن والدراسات العامة بحي مديرة سوكوتو.
وفي نشرة حصاد مفيدا عن نشأة مدرستنا العريفة باسم معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة حي مبيرة سوكوتو، وعن مؤسسها الفاضل الحاج أبو بكر عبد الله، ومديرها المقرئ الشيخ عبد القيوم أبو بكر علي. مراسلتنا نانا أسماء أبو بكر عبد الله بتمام الأخبار.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسس معهد حواء عبد الله للتحفيظ القرآن والدراسات العامة بحي مبير سوكوتو سنة 2014 ميلادي على يد الحاج أبو بكر عبد الله أبو أودو العضو البرلماني لدهليز مجلس التواب النيجيري في دولة نيجيريا الاتحادية، وذلك تبرعا وحبسا لجريان الثواب على أبويه الكريمين المرحومين وعلى إدارة المدير المعهد الشيخ المقرئ عبد القيوم أبو بكر علي، وذلك طلبا لمرضاة الله وزخرفا لأبويه الكريمين المرحومين. والمعهد قلعة تعليميات يحفظ فيها القرآن الكريم ويراتل في آيات القرآنيات تلاوات الحديث النبويات الشريفة لأبناء المسلمين في حي مبير والسائر من في البلد سوكوتو. حوسه الله. مراسلتكم نانا أسماء أبو بكر عبد الله من قناة المعهد حواء عبد الله للتحفيظ القرآن والدراسات العامة بحي مبير سوكوتو.
وفي آخر نفسات هذه الجلسة تظهر مراسلتنا حواء جبريل مرافة لتحرك عواطفنا الشاغرة بقصيدة رائعة وجذابة، وفي نفس الوقت إحياء وتذكرة لتراثنا العربي الأفريقي، فهي قصيدة الشيخ عبد الله بن فودي يمدح فيها المعلم جبريل بن عمر الأقدسي والشيخ عثمان بن فودي. فالقصيدة صورة حبة تعطيك أضخم ثقافة معرفية عن جلالة العلم والعلماء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة رائعة وفي نفس الوقت جذابة ومحركه لعواطف القراء والسامعين من طلبة العلم، وهي باللغة العربية. يقول الشيخ عبد الله بن فودي رحمه الله في قصيدته يمدح فيها الشيخ جبريل بن عمر الأغلسي والشيخ عثمان بن فودي، وذلك في المطلع: عد نحو أضواج الأحبة ممجي، واشرب من الأنشاج ماء الزعبج، تج الدموع على منازلهم بها، واشف الجنان من الحموم الدمج، فف عندها سلما بها فعسى تجب، حوجاء أو لو جاء ترضي من شجي، وإذا مررت مررت هيا هيهم، وانشر عليهم لؤأ وزبردجي. كم لي أخا باباته فيهم وكم خلصاء لم أك بينهم بمزلج، ومدارس أضنى بحب شهودها فيها نحاج حوائج المتهوج. الشاعرة ومراسلتكم حواء جبريل مرافة من تلفاز المعهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة بحي مبير سوكوتو.
نعم. شكرا أيها المشاهدون الأكارم، نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. هنا نطوي جلستنا إلى إشعار آخر مع قناة معهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن والدراسات العامة الواقعة بحي مبر سوكوتو، مع صاحبكم لقمان عثمان بزة. مع السلام.
كلمة الشكر والتقدير. الحمد لله القائل: لئن شكرتم لأزيدنكم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمت أمامكم نيابة عن نفسي وعن زملائي لألقي إليكم كليمات الشكر إجابتكم وحضوركم فرحا وسرورا لهذه الحفلة المباركة التي تجري حاليا في هذه المدرسة المباركة المسمى بمعهد حواء عبد الله لتحفيظ القرآن الكريم والدراسات العامة. أقدم جزيل شكرنا لكل من لبى وأعطانا وقته الغالي ليشهد هذه الوليمة، ليجعل فرحا وسرورا في قلوبنا وقلوب علمائنا، بل حتى الآباء كذلك. وكما أقصد شكري حتى كل من مد يد العون واستعان وسعى وساهم حتى صارت هذه الوليمة كما كانت حاليا. ولن أترك هذا المجال إلى أن سألت الله تبارك وتعالى أن يعود كل من حضر وشهد هذه الوليمة، سائلا مولى عز وجل أن يعودكم إلى دياركم آمنين سالمين. والحمد لله، خير الكلام ما قل ودل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الإسلام أحمد أبو بكر يوسف.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki. Muna gode masa bisa ga ni'imomin da ya zuwa gare mu. Daga cikin babban ni'imar da ya muna, ni'ima ta musulunci. Muna roƙon Allah ya tabbace mu a cikinta kuma ya sa mu cika muna musulmi. Yana daga cikin ni'imomin da Allah mu ni'ima Alƙur'ani, wanda shi tara ma'ana. Alƙur'ani babban ni'ima ce wadda Allah ya zuwa gare mu. Alƙur'ani littafi ne mai albarka, littafi ne mai alkhairi, littafi wanda ya tara alkhairan duniya da lahira. Duka wanda ya riko da Alƙur'ani ya samu babban rabo, ya samu babban hazi. To mun zo biki da taya ɗalibai murnar sabki wannan Alƙur'ani, wasu ma haddace shi. To wannan ya zama wani ƙalubale gare mu, in kama daga ɗalibai, duk wanda bai sabke Ƙur'ani ba ya yi ƙoƙari ya sabke hamma shi haddace. Haka ma a wajen manya, duk wanda bai sabke Ƙur'ani ba to ya je ya ƙoƙari ya sabke Alƙur'ani. Ka je wajen malami ka zanna ya biya ma, kana biya haka sabke Ƙur'ani. Ka sani wannan Ƙur'ani fa saƙo ne zuwa gare ka wanda Allah ya aiko ta hanyar Jibril alaihi salam, ta hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka saƙon nan ya kamata ka san me ya ƙunsa. Idan baka san abin da ya ƙunsa ba, to wa yana yiwa zaman ka a duniya zama ne kawai kai wanda ba riba a cikinsa. Dukan manan wanda aka turo ma saƙo a wayarsa yanzu, kila yana tsammanin a turo wani bayani mai faranta rai na kuɗi ko abin da ya kama da kuɗi, kuma ya zan shi bai iya karanta wannan saƙon. Ina ganin zai je ya nemi wanda ya iya ya karanta mishi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Don kar ya bar dama ta wuce. Kila ana neman sa da wani aiki babba cikin saƙon nan, ko ya je ya karɓi wata babbar kyauta a cikin saƙon nan. Ba zai yi fatali da wannan saƙon ba, zai je ya nemi bayanin wannan saƙon. To amma kuma ga ka da Ƙur'ani, ka ƙi ka san saƙon da yake cikin Ƙur'ani. Kuma saƙon Ƙur'ani ya yi na kuɗi, ya yi na matsayi, ya ma yi abin da a cikin duniya, ya ma yi komi alkhairi, amma kana kwancin ka baka je ka san saƙon da yake cikin Alƙur'ani ba, baka ma iya karanta Ƙur'ani ba, bale ka san abin da Ƙur'ani ya ƙunsa, bale ka yi ƙoƙarin aiki da Alƙur'ani, bale ka zan cikin mutanen Alƙur'ani, bale ka samu ceton Alƙur'ani, bale uwayenka su samu albarka Ƙur'ani a ranar alkiyama. To wannan yana da kyau gaskiya mu sa shi a cikin tunani. Duk ilimin da ka sani a wannan duniya ka jahilci Alƙur'ani, baka san komi ba. Ina maimaita wannan. Duk ilimin da ka sani a wannan duniya ka jahilci Alƙur'ani, komi baka sani ba, baka san komi ba, babu abin da ka sani, kana nan jahilinka tuburan don ka jahilci Alƙur'ani. To don haka lalle muna wa ɗalibai murna ƙwarai da farin ciki Da wannan alkhairi da muka samu, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu sabati, da malamansu da iyaye masu taimakawa a cikin wannan sashi na Alƙur'ani. A taimaka ma Alƙur'ani, a taimaka malaman Alƙur'ani, a taimaka makarantun Alƙur'ani. Don wannan ƙur'anin fa da shi ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ɗauke hushinsa akan bayi. Shi ya samu wannan daraja. Allah ya yi hushi zai hallaka al'umma, amma wa'annan yaran masu karatun Alƙur'ani sai Allah ya ɗauke wannan hushin, ɗauke wannan bala'i. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wannan makaranta albarka, ya ƙara alkhairi a cikin duk makarantun mu gaba ɗaya da gidajenmu da garuruwanmu. Kuma muna ƙara addu'a, halin da muke ciki a wannan ƙasa Allah ya kawo mana sauƙinsa, da jihohinmu da gidajenmu da kasuwanninmu da wurin aikinmu da tahe-tahenmu duka Allah ya sa aminci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a wannan taro lahiya, a ƙare lahiya. Zan tsaya anan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah ba tare ɓata lokaci ba, za mu kira babban malaminmu.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، manya-manyan baƙi da suke halarci wannan gurin da manya-manyan malamai da ɗalibai 'yan uwana da sauran al'umma, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka ko mai tsalki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk da yake bai cikin programs cewa zan ce wani abu a wannan gurin, amma kuma an neme ni, ko babu shakka na karɓa. Abinda zan kira al'ummar musulmi a kai shine ƙoƙarin taimaka ma irin waɗannan ayyukan na alkhairi, wato makarantun ne, wanda babu shakka yana cikin mafi girman jihadi tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan in mun lura a yau, jihadi wanda ake na takobi ba shi, don haka kusan babu jihadin da ya rage muna face na ƙoƙarin karantar da addinin Musulunci. To irin waɗannan makarantun nan suna fama da matsaloli, wasu makarantun nan ma suna mutuwa saboda rashin kuɗaɗe waɗanda ya kamata a gudanar da lamuran karantarwa. Alhalin kasancewar makarantun mu na boko suna can cike da miliyoyin kuɗi. Akwai waɗanda gwamnati ta assasa, kuma akwai waɗanda suke private. Mun san irin ɗimbin kuɗin da muke kashewa, ɗimbin kuɗin da muke amfani da su wajen ilmantar da yaranmu English, mathematics, physics, chemistry, biology, economics da sauransu. Amma kuma ga ilimin Alƙur'ani, ga ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine dalilin zuwanmu duniya. Duk wani ilimi da za ka nema wanda ba Alƙur'ani ba ko ba sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ka nema ne kurum. Amma ilimi wanda yake na wajibi a kanka, wanda shine makasudin zuwanka duniya, Wallahi shine ilimin Alƙur'ani nan da kuma ilimin da ke cikin hadisan Annabi. Sa'annan karantar da yara wajibi ne, farilla ce kan kowane uba, kan kowace uwa, kuma kan kowane magabata ga yara. Dole ne mu karantar da su. Ranar tashin kiyama Allah Maɗaukakin Sarki zai tsaishe mu, ya tambaye mu, shin yaya sha'anin kiwon da ya bamu, yaya amanar da ya bamu, mun riƙa ta ko ba mu riƙa ba? Idan mun riƙa, za mu ba Allah amsa a wannan yinin. Idan ba mu riƙa ba kuma, za mu ga sakamako dai a wannan yinin. Domin ko yini ne wanda 'ya'ya za su ci muimuyi iyaye, 'ya'ya su riƙe uba takin-takin yana nishi, su zo da shi gaban Allah, su ce, ya Allah, a rayuwarmu ta duniya mun halaka ne, mun zama 'yan ƙwallo, mun zama 'yan disco, mun zama area boys, mun zama cikin harkokin barna na duniya ne saboda rashin tarbiyya da karantarwa ta addini da iyayenmu suka yi muna. Don haka ya Allah, muna cajin babanmu, ya Allah, muna cajin ubanmu, mun kawo ƙarar shi wurinka a ɗebe muna haƙƙinmu. Ba mamaki kana matsayin dattijo, ƙila kana masallaci kullum ana sallah da kai, har gashi kana ganin ƙamshin aljanna, amma waɗannan yaran za su ci muimuye ka. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai fitar musu da haƙƙinsu, domin Allah Maɗaukakin Sarki bai zaluntar bayi ko da kwatankwacin azara. Wanda daga ƙarshe wannan abin ya yi sanadiyyar idan ba a samu rahamar Allah ta shiga ba, mutum ya tashi daga abin da yake tunani na aljanna ya koma zuwa wuta. ‘Ya'yan za su bi iyayen har cikin wuta, su ce, ya Allah, mun bi manyanmu da shugabanninmu suka batar da mu daga tafarki. Don haka ya Ubangiji, atihim dhi'faini min al'azab, ka ba su linki biyu na azaba. ‘Ya'ya za su roƙan ma iyayensu linki biyu na azaba saboda ba su karantar da su ba. Don shi ne Sayyidina Umar, tun wajen aure ma, idan ka je ka auri matar da bata cancanta ba, aka kawo shi majalisar kabuloli yake maka. Ya ce, don me za ka auro ma 'ya'yanka uwa wadda ba ta iya ba su tarbiyya? Domin ko haƙƙin tarbiyyar 'ya'yan nan da ilmantar da su yana a kanka, ba ciyar da su da kuma bokon su kurun ba. To in ko haka ne, ashe wajibi ne ga al'umma mu rayar da waɗannan makarantun nan, ya zamanto ilimi ya ɗaukaka, makaranta sun yawaitu, mahaddata Ƙur'ani sun yawaitu ko'ina. Ya za mu rayar da waɗannan makarantun nan? Dole ne sai mun ciyar da dukiyoyinmu, mu ciyar da safe, mu ciyar da rana, mu ciyar da dare, wajen ganin cewa waɗannan makarantun nan sun ci gaba da gudana. Malaman nan ba ƙarufa ba ne, ko ƙarfe ka aje, dole sai ka yi hidima a kan shi, sai ka yi mai juye, sai an sa fetur, sa'an nan sai an yi gyararraki, nan ya lalace a gyara, a gyara can, sannan a wanke, a goge, kuma a riƙa kula da shi. To waɗannan malaman ba ƙarfe ba ne, mutane ne kamar kowa, suna da mata kuma suna da 'ya'ya, kuma duk buƙatar da matan kowa suke da, da 'ya'yan kowa, su ma waɗannan malaman nasu suna da. Sun baro dukkanin waɗannan buƙatocin sun dawo domin su ɗauke muna wannan nauyin na wajibi, amma kuma mun bar su a wulaƙance. Hasali ma yau idan an ce ga malamin Islamiyya, za ka ga bai da ƙima, bai da daraja ga kowa. Da za a ce ga profesa ko ga wani shugaba ko ga wani ɗan kasuwa ko ga wani basarake, za ka ga kowa ya sha jinin jiki, ana ranka ya daɗe, ana dukawa, ana gaishe shi, ana girmama shi. Amma malamin Islamiyya ana kallo ne ba kowa ba. Wanda a gobe kiyama waɗannan malaman na Islamiyya masu karantar da 'ya'ya Alƙur'ani, wallahi su ne tawaga Allah. Annabi zai ja tashi tawaga, Annabi Ibrahim ya ja tashi tawaga, Annabi Musa ya ja tashi tawaga, ko wani annabi ya ja tashi tawaga. Haka ma ɓataccin mutane, Ronaldo zai ja tashi tawaga, Messi zai ja tashi tawaga, Michael Jackson zai ja tashi tawaga. Haka nan kafurai daban-daban da mutanen banza, kowa zai ja tashi tawaga. To akwai tawaga Allah a wannan yinin, waɗanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu baƙin ciki gare su, babu tsoro gare su, babu tashin hankali. Su ne ahalul Qur'ani. Allah maɗaukakin sarki zai tara su ya ce to ga jama'a ta nan, waɗanda nake alfahari da su, waɗanda ni zaɓa a cikin al'umma. To amma irin waɗannan ba su da daraja, ba su da ma ƙima a nan duniya, ba su faɗi a yi, ba su cewa a bari a bari. Hasali ma da yawa daga cikinsu yunwa cikinsu ma ta ishe su. Idan ka dibi suturar da ke ga jikinsu, ko ba za ka sai ta koda kwabo ba. Alhalin kasancewar haƙƙi ne gare mu mu ga cewa mun tallafa musu, mun kama musu, mun riƙa musu domin su ci gaba da gudanar da wannan aikin na alkhairin da suke gudanarwa. Don haka nake kira 'yan uwa musulmi da kowa ya zara damtse ya ga cewa ya yi wani abu. Sa'annan in an yi yau, gobe ma a dawo a yi, jibi ma a yi. A duk lokacin da ka karɓi albashin ka, ka ware wani abu ciki ka bayar ga irin wannan aikin, wallahi guzuri ne kake makanka. Idan ba ka yi makanka irin wannan guzurin ba, akwai ranar ƙindillanci, ranar da mutuwa za ta zo maka, ka kama roƙo, ya Allah ka jinkirta mini zuwa wani wa'adi wanda yake ƙalilan, zan karɓa da'awa, zan bi manzanni. Allah maɗaukakin sarki ya ce a'a, taka ta ƙare, an riga ajali Allah ya riga ya zo maka. Ranar da za ka mutu, dukiyar da ka taskace kana ganin kamar za ta yi maka maganin wani abu, za a zo a wace dukiyar, a rabe ma 'ya'ya, a rabe ma mata, a rabe ma duniya. 'Ya'yan nan da ka tara ma duniyar, ka yi wahala, ka yi wahalan safe, ka yi ta rana, ka yi ta dare, ka shiga uwa duniya, babu inda baka shiga wajen neman duniyar nan ba. To waɗannan 'ya'yan za ka wayi gari ga ka kwance cikin kabari kana neman taimako daga gare su, su yi wani aiki na alkhairi su bayar gare ka, amma kuma 'ya'yan su ƙi. Da yawa ake cewa to baba ya mutu ya bar miliyan 100, don haka kowa ya ɗan tarkato 50,000 50,000 a haɗa miliyan 1 a je a yi rijiya domin al'umma su yi amfani da ita, ladan ta koma zuwa ga babu koda zai samu rahamar Allah. Sai ka ji yara kowa ya fanɗara kai ne haka, yana faɗin ni gaskiya na yi plan ɗin yadda zan yi da dukiyata, akwai kasuwancin da nake son in sa ta. Kai kana iya kashe mishi miliyan 10, miliyan 20 wajen ci gaban rayuwar shi, amma shi bai iya kashe maka koda 50,000 ga ka kwance cikin kabari. ‘Yan uwa musulmi, mu fasa abin da ake kira kabari. Kabari ɗaki ne fa wanda babu irin shi. Duk yanda ake misalta maka fitina da musiba, wallahi kabari ya wuce nan. Ɗaki ne na ƙunci, ɗaki ne na tsutsa, ɗaki ne na wuta, ɗaki ne na bala'i, ɗaki ne na duhu, ɗaki ne na kewa, ɗaki ne na kaɗaici, ɗaki ne na azaba. Babu wani abu wanda ɗan adam yake gudu wanda babu cikin kabari. Sannan ko da ka bi Allah ya ka ƙare cikin kabari, balle baka bi Allah ba. Akwai hadisin da nake yawan tunatar da mutane shi, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda Imam al-Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, wanda wani sahabi daga cikin manyan sahaba annabi ya yi wafati. Annabi ya fito yana gaggawa. Sahabai suka ce, ya Rasulallahi, me ke faruwa? Manzo Allah ya ce, ɗan uwanku Sa'adu ɗan Mu'azin ne Allah ya karɓi ran shi yanzu. Ya ce, ihtazza arshur Rahman li mauti Sa'adin. Ya ce yanzu haka al'arshin Allah mai rahama yana can ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Saboda mutuwar Sa'adu sai da al'arshi ya girgiza.
Wallahi in ka ɗauki duniya ka jefa ta cikin al'arshi, bata wuce ka ɗauki ƙwayar gero ka jefa ta cikin Afirka ba. Al'arshin Allah abu ne wanda yake mai girma, ya wuce duk yanda za ka misalta shi. Ƙura ta al'arshi, a ce ga ƙura nan ma, a ce in akwai ta, ƙwara guda ta ƙura ta fi duniyan nan girma. To wannan al'arshin na Allah sai da ya girgiza saboda mutuwar Sa'adu. Aka ɗauki gawar Sa'adu za a kai makabarta a turbuɗe. Aka ji babu nauyi, sakwai-sakwai. Annabi ya ce runduna ce ta mala'iku Allah ya aiko waɗanda ba su taɓa taka doron ƙasa ba domin su zo su yi escorting na gawar Sa'adu. Annabi ya ce da kun saki karaga, da za ku ga karaga tana tafiya saman iska, mala'iku ne suke ɗauke da ita. Aka ɗauke Sa'adu aka sa cikin kabari aka rufe. Ana rufewa manzon Allah ya juyo firgice ya ce wallahi ƙasa na can ta maci Sa'adu. A ruwayar Imamun Nasa'i a Sunan Al-Kubra nashi, sai da awazar dama ta game da ta hagu. Ya ce da akwai wani daga cikin 'yan adam wanda zai kuɓuta, wanda zai tsira daga wannan matsar, ya ce lakana Sa'ad. Ya ce da ya kasance Sa'adu. To mu duba mu gani 'yan uwa musulmi yadda kabari yake. Kana can cikin kabari kana neman agaji, 'ya'yan suna nan suna sharholiya da dukiya. Wani ya yi gidan giya, wani ya yi gidan mata, wani yana can ya shiga uwa duniya. Matanka an raba an ba su, ta samu wani miji sabo, tana nan ma tana faɗa mishi cewa ai ita bata taɓa sanin ma daɗin aure ba sai yanzu. Yana nan an sai kaji ana ci, an sai madarin ne ana sha, ta yi mai ɗinke-ɗinke. Da ya motsa ya ce mata ni gaskiya in ma ki ban miliyan 2 in kuma saki, ta ɗauka ta miƙa mishi. Ga manyan motoci ya sayi, ga komai, suna jin daɗi. Kai kuma kana can cikin kabari an naɗa maka maciji baƙin kumarci ga wuya, ya naɗa wuyan mutum, yana saran shi ga ido, yana sara ga goshi, wanda annabi ya ce da zai saro ka misalin tafiyar daga nan zuwa Makka, kana Makka yana nan, ya sara bai same ka ba, da za ka ji raɗaɗi da kuma tsananin dafi na wannan macijin. To shine yake naɗe da mutum. Don haka menene hikimar mu riƙa taskace dukiyar ga addinin Allah ana buƙata ba basuwa ba? Shi yasa duk lokacin da annabi ya miƙe a irin wannan yanayin ya yi wa'azi, sai ka ga sahabbai kuka suke ta yi, kowa ya wace, an yi gida, duk wanda ke da wani abu zai je ya kwaso ya kawo. Akwai wanda ya shiga gidan shi cikin sahabbai ya tarar da matar shi tana jiran ya dawo, ga yara suna jin yunwa, sa'i guda ne na dabino suke da shi cikin gidan. Gashi manzon Allah ya taka mimbari ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kathira. To ana cikin haka sahabin nan ya ce mata shi akwai wani abu cikin gidan nan? Ta ce ba komai in ba dabinon nan ba, kuma shine yaran nan suke jiran su ci. Ya ce mata to yara na suna buƙatar su ci dabino, Allah yana buƙatar rancen dabinon nan, shin wa na fi so? Ya ce wallahi ba zan ci dabino ba, ba za ki ci dabino ba, yara ba za su ci dabino ba, dabino kan zan ɗauke shi in kai ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ɗauki dabino ya kai ma Annabi. Usman bin Affan kun ga kwashe dukiyar shi yayi ko? Ya kwasa sulallan zinari guda 1000 ya zube wa manzon Allah ma. Sahabbai haka suka riƙa yi, kowa ya je ya ɗauko abin da ya mallaka wanda ya fi so, ya kawo ya ciyar saboda ya gyara kiyama ta yi. Tare da cewa tun a nan duniya Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, tare da cewa Allah ya ambata cewa 'yan aljanna ne, amma ko ba su saki jiki ba, suka riƙa ciyar da mafi daraja daga cikin abin da suka mallaka. Shin mu da ba mu san makomanmu ba, shin aljanna ce wuta ce ba mu sani ba, shin ya za mu saki jiki mu riƙa tara dukiya ga addinin Allah na da buƙata, ana man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, amma kuma mun kawar da kai.
Ƙoƙarin tara jin daɗin kawai muke yi, wanda Allah ya muna kashedi, alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, cewa ƙoƙarin tara jin daɗi na duniya ya ɗauki hankalinku, ya shagaltar da ku har sai kun ziyarci kaburburanku. ‘Yan uwa musulmi, gabanin mai rabawa ta raba mu da duniya, wadda take roshe jin daɗi ta zo ta roshe shi, mai yanke zaman duniya ta yanke zamanmu, mai rabawa tsakanin uwa da ɗa ta zo ta raba mu, mai kaiwa zuwa ga kabari ta kai mu zuwa ga kabarinmu. Gabanin wannan lokacin mu yi makan mu guzuri, mu ɗibi abin da Allah ya ba mu mu ciyar ga irin wannan aikin. A irin wannan aikin ne ake so a ga ana competing. A kan irin wannan aikin ne ya zama wajibi gare mu mu riƙa competing. Wane ya ba da kaza, ni zan ba da abin da ya fi nashi. Daga ƙarshe zan ba mu misalin irin wannan competition wanda Imamu Ibn Majah ya zo da hadisi a cikin Sunan cewa Umar Al-Faruk ya ce duk lokacin da aka tashi aiki alkhairi ban taɓa tsere ma Abubakar ba. Da duk aka ce a yi wani aiki na alkhairi, Abubakar na shiga gabana. Ya ce to yau manzon Allah ya ce a ciyar da dukiya, ni ko yau zan yi amfani. Don haka ya je raba dukiya ta biyu, duk abin da ya mallaka duniya sai da ya raba biyu, ya kawo rabi gaban manzon Allah. Manzon Allah ya ce ya Umaru, ma tarakta li ahlika? Ya ce in ka ciyar da wannan dukiyar, shin me ka raga mu iyalinka? Ya ce taraktu lahum mislaha. Ya ce ya manzon Allah, na raga musu kwatankwacin abin da ka gana kawo a nan. An ji ba sai ga Abubakar As-Siddiq, shi kuma ya kwashe dukiya ta gabaki ɗaya, bai raga komai ba, ya zube gaban manzon Allah. Manzon Allah ya dubi tarin dukiyar nan, ya ce ya Aba Bakrin, ma tarakta li ahlika? Ya ce me ka raga ma iyalinka in ka ciyar da irin wannan dukiyar? Abubakar ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu. Ya ce na bar musu Allah kuma na bar musu manzon Allah, sun isan musu. To kun ga inda ake competition, ba wajen gine-gine ko wajen motoci ko wajen sutura ko wajen wani abu ba, a'a, wajen guzuri na lahira. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu aljanna, ya ba mu kuma ikon aiki na samun aljannar, ya kuma tsare mu daga dukkanin sharri. Musibun da suke tunkaro ƙasarmu, ya Allah kai muna maganinsu, ya Allah kai muna maganinsu. Allah ka ba mu zaman lafiya a cikin biranenmu da ƙauyukanmu da gidajenmu da cikin zukatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، شفيعنا ونبينا وحبيب أفئدتنا وقلوبنا، محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم وأكرم على هذا النبي العظيم وعلى آله الأطهار وصحبه الأخيار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Abin da nake so in nasiha ɗan kaɗan ne ƙwarai, da yake malamai da sauran lokuta sun tafi ƙwarai da gaske. Abubuwan da malamai suka faɗa da nasihohin da suka yi, Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Amma abin da nake so in nuna farin ciki na ƙwarai, ina cike da farin ciki matuƙa matuƙa kasancewa ta a cikin wannan al'umma, wa'annan matasa da wa'annan 'yan mata da suka gabatar da ababen da abin shawa. Domin in kana nan, ko da rantsuwa kai ka ce ka rantse da Allah kana tare da mutanen Allah, to ba ka fara abin da ka faɗi daidai ne. Domin mutanen Alkur'ani su ne mutanen Allah, kuma su ne keɓantattun Allah.
In kowa na da nashi mutane, kamar a ce senata na da nashi mutane, gwamna na da nashi mutane, shugaban ƙasa na da nashi mutane, to shi ma Allah maɗaukakin sarki shina da nashi mutane. Su wane ne an mutanen Allah kuma keɓantattun Allah? Su ne masana Alƙur'ani. Ashe yanzu cikin mutane, misali in aka ce su wane ne an mutanen Aminu Waziri Tambuwal, an san su. In aka ce su wane ne mutanen Alu Magatakarda Wamakko senata, an san su. Su wane ne an mutanen Muhammadu Buhari shugaban ƙasar Najeriya, an san su. Wa'inda duk motsi da su ya kai, in ya motsa zai yi abu, sun ka sa alama sun ka ce ba a yi, billahi lazi ba a yi, kuma tabbatatta ce. Kuma Waziri Tambuwal shi ma gwamnan Sokoto shi nashi mutane na musamman da an waɗe su an san su. Su asu Alhaji Maniru ɗan iya da sauran ire-iren su, su ne mutanen Aminu Waziri Tambuwal. Alu Magatakarda Wamakko yanzu misali sanata mai ci a halin yanzu, an ce su wane ne mutane ne, ai an sani. To su wane ne mutanen Alu Magatakarda Wamakko wanda suka wuce su Ahmad Aliyu ɗan takarar gwamna? To su wane ne mutanen Allah? Wane ne mutanen Allah? Su wane ne mutanen Allah kuma keɓantattun Allah? Su ne ahalul Qur'anil Karim, waɗanda suka san Alƙur'ani. Kamar irin waɗannan mutane biyu ɗazu sun tashi sun yi karatu, ba ma da riwaya Hafsu ba wadda ita kusan kowa ya santa, riwayoyi daban-daban, wannan ya karanta da riwayatu Qumbul, wannan ya karanta da riwayatu Khalaf an Hamza. Sun yi karatu na Alƙur'ani, an kira 'yan mata sun yi karatu na Alƙur'ani, an kira matasa sun yi karatu na Alƙur'ani, an kira 'yan yara ƙanana sun yi karatu na Alƙur'ani. Abin sha'awa. Shin kun san shi mai Alƙur'ani alfaharin da yake yi ba nan bane kawai duniya? Domin kun san yinin alƙiyama, idan aka yi yinin alƙiyama kowa gudu ya kai. Mutum bai son ya ga uwa ta, wani ya gudu ya bar mama ta, wani ya gudu ya bar baba ne, wani ya mutu ya bar kawu ne, wani ya mutu ya bar goggo ne, wani kowa. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani misa li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Amma shi wanda ya san Alƙur'ani mai girma, inda ma za a aje shi yinin alƙiyama wuri ne daban, ba cikin wuraren sauran ya ibadi ba ne. Domin shi wanda ya san Alƙur'ani za a tayar da shi, zai tashi cikin safaratul kiramil barara min mala'ika, shi na tare da mala'iku makusanta na Allah, masu da'a ga Allah, masu biyayya ga Allah, masoya Allah. To nan za a soka wanda ya haddace Alƙur'ani, a tare da su za a tayar da shi da alƙiyama. Kuma shi wanda ya san Alƙur'ani neman uba ne yake wa yin alƙiyama. Duk wannan taro da alƙiyama shi yana ce yana neman ina baba ne, saboda a samu baba ne tajul waqar, a sa mai wata hulla ta girma, a girmama uban wanda ya san Alƙur'ani yinin alƙiyama tare da mala'iku na duniya da kowa da kowa. Saboda haka ina murna ga waɗanda suka sa 'ya'yansu makarantun ne ire-iren wannan. Kuma wannan makaranta ni na ina jin ta, amma yanzu na ga ta wuce wartake. Duk wanda ya sa 'ya'ya na ire-iren waɗannan makaranta su ake yi ma murna, domin za su tashi yinin alƙiyama a cikin girma, a cikin daraja, kuma su sa ma iyayensu hulluloli na girma. Kuma abin bakin ciki, yanzu irin wannan taro ya kamata a ce akwai wasu 'yan siyasan mu a nan wurin. Ya kamata a ce akalla akwai ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto yana nan wurin. Shi wanda ya asasa wannan makaranta ya kamata a ce shi ma yana nan, amma an faɗi uzurinsa. Amma duk da uzurinsa ya dace a ce yana nan, zai ƙara wa wasu ƙari da daraja a nuna shi a ce shi ne ya gina wannan makaranta. Kuma a gayyato wasu manya 'yan takarar gwamna, ya kamata a ce shi na da wurin. Amma ina yau inda kowa an ga aka ce APC za ka ji kuwar za a yi, ko a ce PDP za ka da power power. To bisa da ala Alƙur'ani ba a cewa Ƙur'an Karim. Ya kamata a ce akwai 'yan siyasa a nan, amma suna can wajen harkokinsu na daban. Saboda haka wannan wuri wuri ne mai girma, Wannan wuri wuri ne mai daraja, kuma waɗannan yara da suka karanta Alƙur'ani, 'yan mata da 'yan maza, Allah shi wa rayukansu albarka, kuma Allah ya saka mu iyayensu da alheri, ya saka mu iyayensu da albarka wadda an mai girma. Abu ya yi shawa ƙwarai, kuma kar ku manta yau tsakaninmu da Ramadan saura wata ɗaya da kwana ɗaya. Wata ɗaya da kwana ɗaya ko wata ɗaya da kwana biyu su a tsakaninmu da ganin watan Ramadan. Saboda haka a yi ta addu'a, a mai da hankali, ya Allah ka sa muna da rabon ganin watan Ramadan. Allah ya sa da muza a Ramadan kuma mu ba da haƙƙi na yau da ya kamata. Kuma duk abubuwan da Allah ke yi na gafara da rahama da 'yantar da mutane daga wuta zuwa samun aljanna cikin Ramadan Mubarak, tsakanin goman farko da goman tsakiya da goman ƙarshe, ya Allah ka ba mu riba samun waɗannan abubuwa. Allah ya ƙare muna muwafaƙa, Allah ya ƙara wa wannan makarantar albarka, musamman shugabanta Malam Abdul Qayyum da sauran mutane da ke taimaka mai, masu zalaka, masu dalaka, ga sunan daban-daban. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, Allah ya yi musu muwafaƙa, Allah ya yi musu gafara. Sannan kuma ko ni kalilan na ba da ɗan nau taimako ₦10,000, sai a bani lambar POS in zuba, sai an ji alert sannan in bar nan. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan Allah, kun ga yannin mu na da ya haƙuri. Ka aji suna ta ɗaukar zahi da karace-karace da abubuwa. Su ma don haka suka fara, insha Allah, wanda muke da haka suna ta ba da wuta. Da haka a yi ta haƙuri da wutar da aka basuwa. Maganar da malam ya yi haka ne, ya dace a ce mu ga mutane da yawa wannan wurin. Amma duk da haka dai Allah kaddaro ba komi, Allah saka da kowa da alkhairi. Insha Allah ba ta ɓata lokaci ba, zan kira shi wanda a jagoran wannan makaranta mai kula da kowane sashe na wannan makaranta, wato Sheikh Malam Abdullah Qayyum. Na'am.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda a cikin ikonsa da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya gwada muna wannan rana, rana Lahadi, wanda ita ce walima ta farko ta wannan makaranta ta Hauwa Abdullahi, makarantar da ake koyon Alƙur'ani, karanta shi da kuma haddace shi tare da sauran ilmummuka na addinin Musulunci. Abu na biyu, ina godiya ga manya-manyan baƙinmu da malamai da duk sauran waɗanda suka samu halarta da ma waɗanda ba su halarta ba, waɗanda suka yi muna addu'a da kuma fatan alkhairi, kamar su a Famsec Malami Ladan, Kadi Alkasim Yusuf Hausare, Malam Bashir Ahmad Sani, Malam Abubakar Muhammad, Malam Nasir Usman da Alhaji Maciɗi Tsofo tafi da Sabon Birni, ga sunan ga Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh da kuma Alhaji Ashiru Sani da waɗanda na ambata da ma waɗanda ban ambata ba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ɗan takaitaccen tarihi na wannan makaranta, kamar yadda muke gani, wannan makarantar a bisa wannan fasali na gini da ake gani a halin yanzu, an buɗa ta ne a shekara ta 2014, wato watan April. Idan muka lissafa shekara 8 zuwa 9 kenan. Cikin iyawa Allah da ƙaddarawarsa mun fara da ɗalibai wayanda ba su wuce ɗalibi 50 zuwa 70 ba, wanda a halin yanzu muna da ɗalibi sama da 300 a cikin wannan makaranta. Muna ƙara yi ma Allah godiya akan wannan ni'ima. Na biyu, a makaranta da yadda muke gani ga irin abun da ɗalibai suka gabatar, Allah ya wadata wannan makaranta da zaratan malamai, malamai masu himma, wanda ta himma su ne muka ga abin da muka gani ga yaranmu a halin yanzu.
Fatan su ma inda malaman Allah ya saka musu da alkhairi. Gwargwado muna da ajujuwa na karatu tun daga aji na ɗaya, na biyu har zuwa aji na shidda. Muna da ofis na malamai da kuma ofis na shugaba, tare da toilet, wato makewayi, wanda ɗalibai suke amfani da shi, na maza daban, na mata daban. Akan wannan muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wata'ala. Haka kuma muna godiya ga wanda ya gina wannan makaranta, wato shine Honorable Abubakar Abdullahi Abu Audu, wanda ya so a ce ya kasance nan kamar yadda mai wakilta ce ya ambata, amma saboda uzuri bai samu halarta ba. Da fata Allah ya saka mishi da alkhairi da dukkan waɗanda suka taimaka ga gudanar wannan walima da kuma sha'anin karatu na wannan makaranta, wanda lokaci ba zai ba da dama a ambace su ba. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kamin in rufe jawabina, ina so in gaya ma mahalarta taro cewa Allah ya ƙaddari mun samu nasarori wannan makaranta. Ɗaya daga cikin nasarorin shine Allah ya ba mu ɗalibai guda uku a cikin waɗannan shekaru da suka haddace Alƙur'ani ga baki ɗayansa, wanda kuma duk sun yi mana karatu mun gani. Akwai masu bi musu, masu 40, 30, 20 da makamantansu. Ita sauka yanzu an wuce a zo a ce wani ya sauke, wani ya sauke. Abinda ake abin nan shine hadda. Kuma ƙalubale ne ga iyaye mu tabbatar da cewa ɗiyanmu abin da suka buɗe idanu da shi shine karatun Alƙur'ani. Malamai sun gaya mana wannan. Shi yasa idan muka zo ɗaukar malami karantarwa makarantarmu, cikin gwajin da muke yi bayan ya san Alƙur'ani, shin malami ne wanda bai da wani abu da ya dogara da shi na rayuwar da ke tafiya yanzu, wato karatun boko da makamancin wannan? Kusan alhamdulillahi duka malamanmu muna da waɗanda sun kammala digiri na farko, akwai masu masters, har masu PhD ma akwai cikin wannan makaranta. Ba don komi ba, don muna cikin wata al'umma da an ɗauki karatun boko ya fi kowane karatu. To lokacin da uba ya zo makaranta yana kurin boko, ya cimma malamin da zai karantar da ɗanɗan shi, shi ma yana da bokon nan, to sai ya tabbatar da karatun Alƙur'ani a shi lalle yana da muhimmanci kuma abu ne mai kima sosai. Daga ƙarshe zan rufe da abubuwa guda biyu. Ba gidauniya ce muka yi ba, amma dibin yanayi na wannan lokaci muka ga cewa bayan ajujuwa na karatu da muke da su, muna son mu samu wata santa, wanda kuma ba kowa zai yi wannan santa ba, mu ne wa mu wa mu, wadda duk ɗaliban da suke nan makaranta da ma sauran ɗalibai na wurare za su yi amfana da wannan santa. Wannan santa muna fatar a ce an same ta. In akwai wanda zai ba mu wuri ko wanda zai zo cikin makaranta ya zama matashiya, mu kashe wani aji daga cikin ajujuwanmu, ya zama ba karatun Alkur'ani kawai ake cikin makaranta ba. Duk ɗaliban nan ko da babu aikin gwamnati, saboda mun san aikin gwamnati na wahala yanzu. Yaro ya ƙare digiri, gashi da Alkur'ani gami, amma babu aikin gwamnati. To ta wannan ne muka ga ya dace a ce mun samu santa a wannan makaranta, wato Entrepreneurship Center Skill, wadda za a riƙa koyar da sana'o'in hannu kamar irin su koyar da kwamfuta, mai na shafawa, sabulu na wanki da na wanka, turare, takalma, waɗannan calligraphy design, wato irin art design nan da ake na rubutu. Idan yara a ce ga Alkur'ani ga kuma waɗannan sana'o'i, sai ga ba wani mutum ɗaya da zai sake tashi ya rena makaranci Alkur'ani. Wannan yana cikin abin da muke so mu ga mun yi a wannan makaranta. Idan akwai wani wanda zai ɗauke muna wannan santa nan kusa da mu ko cikin makarantar, mu kashe wani aji a mai da shi wannan santa, fa ni'imma, muna maraba da wannan. Daga ƙarshe kuma, yana daga cikin manufofin wannan makaranta mu samu program wanda mun fi shekara 3 muna son mu yi shi, amma saboda yanayi na rashin kuɗi ba mu samu muka yi ba. Muna son mu samu program da zai wani tsari da zai riƙa tato marayu Waɗanda uwayensu sun rasu su ma su samu wannan rabo na hadda Alƙur'ani. A ce sai yaro ya biya 2,000, 3,000 na makaranta domin a biya malamai, shi ɗan ɗan maraye bai da wannan. Saboda haka muna son mu samu wannan santa ita ma a cikin wannan makaranta, inda za mu riƙa ɗoko marayu duk shekara ana admitting insu domin su ma su samu wannan nasibi na Alƙur'ani. Da fatar Allah ya saka ma kowa da maficin alkhairi. Malamanmu, uwaye da yanne da abokai, ɗalibai da 'ya'yanmu da suke a wannan wuri, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Wannan a walima da aka yi ma ɗalibai, Allah ya sa ya zama sanadiyar tsira gare mu da su baki ɗaya nan duniya da kuma lahira. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah muna ƙara ba mutane haƙuri na ɗan lokacin da ke ta tafiya.
بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون
هيثم القاسم.
له سكن. أخي الإنسان.
حافظة أم الخير القاسم يوسف.
الله أسرارا، فجاء يعطر الكون.
أم الخير القاسم يوسف.
أخي الإنسان يا معنا حباه الله أسرارا.
عبد الحميد.
إذا سألوا عني فإني مسلم.
إيماني الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي.
مسكين عبد الحميد. Nana Asma'u Abubakar Abdullah.
أضاء الكون وزمن سكن يحب الكون ألحاني.
ما شاء الله بارك الله.
Kare Allah ya saka.
يفرج كربا
رقية عمر موسى بشارة.
ويزرع الورد فينا والرياحينا وينشر
مباركة أبو بكر يوسف.
وموعظة
Malam Abubakar wa aka ce
Wani kala kala yanzu gabatar da shek.
حواء جبريل مرافع.
Malam Abubakar wa yake?
Abubakar Garba, Sade Garba.
Okay, Abubakar.
Amma ka gabatar da Malam Nasir Kani.
Eh, a shi.
منيرة يوسف عيسى.
وتملأ الجحز قوتا وغسلينا.
ماريا محمد مرافع.
واسود حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى.
ما شاء الله بارك الله.
أحلامنا قوتنا تبلى وتبنينا.
عائشة سليمان عثمان.
نعمل للدنيا ونعشقها كأننا فوق ظهر الأرض باقونا.
محمد فودي بلاء.
أمتي أدعوك فاستنهضي همما.
Muhammad Fodiyo.
يفرج كربا بات يضنينا ويزرع الورد.
محمد فودي بلاء.
ميداننا واللهو حين.
أمين إبراهيم أبا.
الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
كما
الله أكبر، الله أكبر.
عبد الحميد بشير.
Ya baka duk nashi ne, nashi ne shine.
أكبر تهليل وأدعية.
فائز القاسم يوسف.
الداعين آمينا، فالمسلمون وملء قلوبهم همم مشبوبة لسبيل الله ماضونا. الله أكبر تهليل وأدعية.
Kira Alhaji Itu Sani.
Na'am.
Alhaji Itu Sani.
Na'am, muna
إنسان معنا حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي الإنسان.
Insha Allah za mu kira Malam Abubakar Garba. Malam Abubakar Garba sai gabatar da
أبو بكر عبد الله.
وإن تكن تعبد الكفر فنحن
Kalli can.
المر.
Kai, samu ta.
مريم معاذ.
Allah bai Allah saka da
Abdullah.
Ki kalle mai hoto.
الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin governing council na wannan makaranta, Hawwa'u Abdullahi Institute of Quran and General Studies, da to sun ci gaba yawa. A madadin governing council na wannan makaranta, Hawwa'u Abdullahi Institute of Quran and General Studies, muna godiya ga babban malaminmu Sheikh Bashir Ahmad Sani da Malam Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz, da Famsek Malami Ladan, da Kadi Kasim Yusuf Hausare, da wakilin Honorable Abdullahi Abdu Alhaji Ashiru, da sauran jama'a da suka halarci wannan walimar Kur'ani, saukar Alkur'ani na ɗalibai 70. Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya kuma ga kwamiti na zartaswa na kaiwa da komowa na kwamitin Malam Alhaji Usman Banza, da civil defense, da sauran tsarin securities, da media outfits, da sauran duk dai jama'a waɗanda suka taimaka in cash and in kind, da wanda suka taimaka da shawara da kayan aiki da kuɗi. Duk Allah ya gani. Ubangiji Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya sa mu yi tarayyar lada. Allah ya saka mu da aljanna firdausi. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu sa yaro sai mu da karatu Alkur'ani, daga nan sai addu'a. Za mu kira Fodio Bala sai dan karanta mana Alkur'ani ko da aya biyu, sai wurin dan samu natsuwa sai mu yi addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
Addu'a ana sanarwa cewa an buɗe karatun matan aure a nan makaranta wanda za a fara gabatarwa ko ce amma fara ranakun Asabar da Lahadi da safe. Kuma akwai nambobi ga wanda ke son shiga wannan makaranta din wadda za a bayar don tuntuɓa.
Na'am, Allah ya saka wa malamai da alkhairi. Insha Allah mun kai ƙarshen wannan program ɗin gaba ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alheri. Insha Allah za mu kira Malam Yusuf sai ya rufe mana da addu'a. Malam Yusuf Usman, da Allah bismillah, sai ya rufe mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah kai mana ijaba ga kai mana raddi. Allah ka ruha mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu, ka kare mutuncin mu. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu. Allah ka kama da dubarar kanmu. Allah ka ishe mu, ka isan mana. Allah, dukkanin matsalolin da muke fama da su cikin gidajenmu, dauran ayyukanmu, dauran kasuwancinmu, Allah ka san su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Wannan hitintunan da muka samu kawo nan mu ciki, Allah ka jaye mana su. Allah ka yi mana maganin su dan kana karimin sarki Allah. Bisir fatihatul kitabi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.